أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله الأمين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ما بعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yan uwa masu albarka, ina yi mana barka da wannan lokaci tare da jaddada ta'aziyya zuwa gare mu baki ɗaya bisa babban rashi da muka yi na babban malaminmu, malamin tauhidi, malamin sunna, Malam Imam Idris Abdul Aziz Dutsen Tanshi, wanda muke ta addu'a Allah tabaraka wa ta'ala ya ci kansa da rahama, ya gafarta masa, Allah ya bashi gidan aljanna, ya yafe masa dukkanin kurakuransa. Bayan haka, yan uwa masu albarka, da akwai wani al'amari da ita so mai girma wanda a sanadiyarsa kuka gani tare da malamina Malam Kaki Ramadan, wanda al'amarin yana buƙatar aƙalla shawara guda biyu, musamman zuwa ga 'yan uwanmu ahlus sunna matasa. Abu na farko shine kace na ce ya yawaita 'yan kwanakin nan, musamman biyo bayan rasuwar Malam Idris Abdul Aziz, Allah masa rahama, daga bakin 'yan bidi'a da wawaye da jahilai, wanda wannan wauta da suka fito suna yi ta ja hankalin da yawa daga cikin 'yan uwa, wanda tun ana bayar da amsa gare su hatta kai ga an fara shiga wani wadi kuma na daban. A ƙarƙashin wannan nake ba da shawara akan cewa wautar 'yan bidi'a ga ahli sunna wannan ba wani abu ne sabo ba. Abun ma da ifi wauta idan akwai shi za su iya yi, musamman lokacin da aka ce ɗaya daga cikin malaman da suka shige musu maƙogwaro Allah tabaraka wa ta'ala ya karɓe shi, to babu shakka za su fito, za su yi murna, za su yi sharri, za su faɗi kowace irin kalma wacce za ta harzuka zuciya ta ahli sunna ta kai shi ga wani lokacin ma wani idan bai riƙe kansa ba zai iya faɗa wata kalma da la'alla daga baya zai yi da na saninta. Da wannan nake yin kira zuwa ga 'yan uwana matasa akan cewa kada mu manta da haƙuri, mu lazumci haƙuri, mu lazumci kau da kai daga wautar wawaye. Mu yi haƙuri, mu yi haƙuri, mu yi haƙuri. Kada wautar da 'yan bidi'a suke yi ta sanya mu mu manta da tarbiyyar da muke da ita. Ko babu shakka har wa yau muna da malamai wanda kusan duk abin da ake yi na kai komo da maganganun 'yan bidi'a duk suna ji, kuma raɗaɗin da muke ji bai ɗara nasu ba. Amma ya kamata mu samu abin koyi daga malamanmu. Shin me malamanmu suka yi? Har wa yau wasu da yawansu ba ma a ji komai nasu daga bakinsu ba, ballantana ta kai ga su fusata ko ta kai ga su furta wata kalma. Kuma na yi imani da yawa daga cikin malamanmu ba za su yi farin ciki da kalmomin da waɗansu daga cikin 'yan uwanmu suke furtawa ba a bagiran mai da martani ga abin da waɗansu cikin wawaye suka yi na batanci ko yin ƙazafi ga shi Malam Imam Idris Abdul Aziz saboda nuna murnar su ga rasuwarsa. Saboda haka da Allah 'yan uwa mu yi haƙuri, mu yi haƙuri a wannan gaba ta farko kenan. Na san malam zai yi magana insha Allah, sai mu faɗi kuma gaba ta biyu da yadda Allah.
Wato bayan jaddada ta'aziyya ga 'yan uwa ga baki ɗaya, Allah ya ji kansa, Allah ya gafarta masa, Allah ya sa ya huta.
Amin, amin.
Wato abin da ka faɗa ne, wato bayan koyi da malamanmu yadda suka yi haƙuri, kuma umarni ne ma na Ubangiji. Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa wa ibadur rahmani alladhina yamshuna 'ala al-ardi haunan wa idha khatabahumul jahiluna Qalu salama.
qalu salama. Gaskiya ne.
Wannan abu ne wanda muke umarni da shi a wajen majalisanmu, abu ne wanda muke umarni da shi wajen karatuttukanmu, kuma malamai da dama suna nuna mana wannan haƙuri. Duk lokacin da mai wauta ya yi wauta, ka jure ka yi haƙuri. To kada mu zanto mu muna cewa a yi haƙuri idan mai wauta ya yi wauta, sannan kuma sai mu dinga zuwa muna mai da irin wautan mai wauta. Wannan yana cewa la tanha an khuluqin wa ta'tiya mithlahu aran alayka idza fa'alta azimu. To saboda haka kuma ni a ganina, wato yin shiru ga waɗannan wawayen to shine cin nasara. Sabida da ake cewa wasumtu an jahilin au ahmaqin sharaf. Kaga yin shiru ga jahili ko wawa wannan ɗaukaka ne.
Wa fihi aidan li sawni al-ird isla'u amma tara al-usda tuksha wa hiya samitatu. Kaga to wannan shine abin da ya kamata mu lazumci da shi. Mu yi haƙuri, mu yi haƙuri, mu ƙyale su. Wannan abin da muka yi shiru muka ƙyale su ya fi musu zafi.
Musamman ma akwai da yawa 'yan akramakallah sun fito sun ba da amsa ɗaya biyu haka ya wadatar, amma kada ba da amsar da abin ya zama ɗabi'a ya zarce kuma.
Su kamar sun yi aiki ne da cewa wa in aqabtum fa aqibu bi mithli ma uqibtum bihi. Amma me gaba Allah ya ce?
Wala in sabartum.
Sai ce wala in sabartum, inda kun yi haƙuri, lahuwa khairul lisabiri. Wa yafi to dan Allah 'yan uwa mu yi haƙuri.
To
mu yi haƙuri, mu ne da nasara. Duk lokacin da wani ahlus sunna ya mutu, zaka ga sunna ce take daɗa bunƙasa. Yanzu abubuwan da zaka ga sunna ce take bunƙasa.
Sosai kuwa, sosai. Akramakallahu, Allah ya saka da alkhairi. A gaba ta biyu, yan uwa masu albarka, ita ce darasin da ya kamata mu ɗauka dangane da tafiyar dattijan malamanmu na sunna. Yanzu aka tambaye ka aka ce ya za a yi gurin maye gurbin shehin malami Imam Idris Abdul Aziz, malam, kai da kanka zaka ce wannan abu ne mai kamar wahala.
Gaskiya ne.
To haka duk sauran malamanmu da muke rayuwa tare da su na sunna suke. Don haka wannan kaman wata wartsakarwa ce da kuma tunasarwa zuwa ga 'yan uwa na matasa, cewa wa'annan dattijan malamai namu da kuke ganin su na sunna da Allah tabaraka wa ta'ala iraya ma tsakankanin su, wallahi baiwa ce.
Baiwa ce babba.
Wadda yau aka ce da kai ta subuce ta tafi, wallahi malam asara ce babba.
Wallahi asara ce.
Don haka wajibi ne 'yan uwana matasa mu farka. Inda duk ka san wani malami da yake na sunna ne a garinka, malam, ka je ka lazumci majalisinsa. Ka nemi inda wa'annan malamai namu suke, ka je ka nace ka lazumce su, ka je gurinsu, ka kai kanka gurinsu. Ba su za su nemo ka ba.
Gaskiya ne.
Ka neme su, ka je gurinsu, ka amfana da abin da Allah tabaraka wa ta'ala ya ba su na ilimi, kafin a zo irin wannan rana a wayi gari a ce malam wana baya nan, domin kowa sai ya rasu malam. Kowa sai ya rasu.
Gaskiya ne.
Yanzu waɗanda suka lazumci malam Idris suka amfana da abin da Allah ya bashi na ilimi, su suka amfana.
Su suka amfana.
Waɗanda suka yi nesa ba su zo gurinsa ba sun rasa.
Sun rasa.
To haka malam wani da yake garinku, haka malam wani da yake garinku, kuma kowane gari da malamin sunna.
Kuma Malam Anas,
Na'am.
kishinka da sunna
Na'am.
shine babbar gudunmawar da zaka ba wa sunna.
Sosai sosai.
Idan ya zama na kana kishi, kana soyayyar sunnan manzon Allah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Dan soyayyar sunnan manzon Allah ita ce ainihin son manzon Allah.
Sallallahu alaihi wasallam.
To kishinka da sunna shine je ka nemi ilimi A wajen ma'abotansa.
a wurin ma'abotansa. Masu
Muna ganin wannan zamani yanda ake katantanwa.
Da ilimi.
Katantanwa da jahilai.
Sosai sosai.
A hurga ka can, a hurga ka can. Wannan ya zo da shubha, wannan ya zo da kaza. Amma wallahi idan ka nemi ilimi, ka sami ilimi, wannan katantanwar ba wanda zai maka.
Ba za a yi da kai ba.
To za ka tsira, za ka rabauta, za ka zamto cikin waɗanda suke shiryayyu masu bin tafarkin magabata.
Ƙwarai da gaske. Allah ya saka da alkhairi. Yan uwa, duk inda ka san akwai majalisin malami, in dai ka san akwai malami a garin ka na sunna, ka bi saurayensu da zaurukansu, ka je ka amfana da su.
Duk inda ka san akwai Wallahi tallahi.
Dama ce muke da ita a hannunmu yanzu gwaggwaba. Malam, ba garin da ba malaman sunna.
Babu, babu.
Ba garin da babu zauren da ake koyar da tatacciyar aƙida.
Wallahi.
Ake koyar da tataccen hadisi. Amma malam, akwai malamin da babban malami a garin ku, amma wala baka taba zuwa gurinsa ba.
Ka gani?
Da Allah sai dai ka gan shi a status sai ka ce dan garinmu ne.
Dan garinmu.
Wannan ba ita ce alakar da ta kamata ta kasance tsakaninmu da malamai ba. Tafiyar su aya ce gare mu.
Wallahi.
Akan cewa idan suka tafi ba mu je mun amfana da ilimin su ba, wallahi mu muka yi asara.
Mu muka yi asara.
Mu muka yi asara. Dan haka ƴan uwa mu farka, mu buɗe idanuwanmu, mu nemi malamanmu a duk inda suke, mu je gurin su, mu girmama su, mu koya daga ilimin su, mu ɗauka daga tarbiyyar su da ɗabi'a su kyawawa.
Wallahi wannan shi.
Allah tabaraka wa ta'ala ka ji kan magabatan mu cikin malamai, ka gafarta wa iyayenmu, ka karɓi kyawawan ayyukansu.
Amin. Amin.
Allah ka ji kan Malam Idris Abdul Aziz, Allah Ubangiji ka gafarta masa, ka alkinta abin da ya bari na iyali da karantarwa da kuma almajirai.
Amin. Amin.
Wannan shine a taƙaice. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatuh.
Masha Allah.